Qalu inna lillahi, Allahu akbar. A sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon yadda aka gudanar da jana'izar wato Jidda Muhammad, wacce aka fi sani da suna Fulani, matar Sarkin Gabas a cikin shirin mai dogon zango wato Labari Na. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda aka tattauna da mahaifinta da kuma mahaifiyarta da kuma ƙannanta da sauran 'yan uwan nata, da yadda aka tattauna da su. Sannan kuma kazalika dai za ku ji irin yadda al'umma suka ta cece ku ce akan cewa ba su taɓa tunanin cewa Aminu Saira zai sanya Labari Na a jiya Juma'a ba, domin da aiko da alhini ne kamata ya nuna a dakatar da haska Labari Na na iya jiya kawai, sakamakon a nuna alhini ga 'yan uwa akan mutuwar na rashi da aka yi ta Jidda wato Fulani, matar Sarkin Gabas, inda mutane da dama ke ci gaba da martani akan cewa Aminu Saira kwata-kwata bai kyauta ba. Sai dai masu sauraro, muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, tare kuma da yi mata addu'ar gafara da kuma Allah ya sa can tafi mata nan. Amma masu sauraro, kafin mu ga sako muku cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha ta mai suna Giro 24 TV, da dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa. Nan dai kamar yadda kuke gani, Mai Jidda kenan wato Fulani, matar Sarkin Gabas, an sanya ta a makwancinta na ƙarshe kamar yadda kuke gani. Nan shine dai gidanta na ƙarshe. Masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Allahu akbar. Bayan da aka gudanar da wato jana'izar Mai Jidda Muhammad Kwantagora, wata aka fi da suna Fulani a cikin shirin Labari Na wato matan Sarkin Gabas, nan dai kamar yadda kuke gani yadda aka tattauna da mahaifinta da kuma kaninta tare da sauran iyalan nata da kuma sauran yan uwanta a daidai lokacin da aka gudanar da jana'izar, da kuma irin abubuwa da suka faɗa akan ita wato marigayiya Mai Jidda, wadda kuka fi sani da suna Fulani a cikin shirin nan mai dogon zango. Haka zalika dai za mu sako muku cikakken wannan bidiyo na mara dai kamar yadda kuka gani kenan, irin yadda a cikin gida kenan, irin yadda yan uwa suke ci gaba da alhini na wato rasuwar Mai Jidda, wata ta sha fama da ciwo wanda kusan an bayyana kan cewa ciwon da ya ajalinta wato shine gyambon ciki, wadda kuka sani da suna ulcer. Isa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe.
Sunana Muhammad Awal Kwantagora. Mai Jidda Muhammad, hakika ni na haife ta, ya tace ta ciki na, kuma ni daga haifuwanta har zuwa ajiya da Allah ya ɗauki rayuwanta 25, tana bin dokoki na, ba taɓa min layin komai ba. In fact, a tsakanin harshe da haƙori, ko da ma an samu ni na yafe mata saboda ladabi da biyayya da da'a da take mini. Ya ce wadda ba ta son abin da zai taɓa ni, ba ta son ɓacin raina, tana min ladabi da biyayya. Don haka nan ina mata fatan alheri, Ubangijin Allah ya lulluɓe ta da rahamansa.
To, akwai kamar labarai da suke cewa wani takamaimai dalili ko abin da ya sanadin mutuwar taka. Kamar menene dama yake damunta ne?
Tana da ulcer, and the ulcer is chronic. So mun zo mun je hospital, from ulcer aka ce ta samu VP. VP kuma suna ta da sugar ne. So that was the genesis. Asibitin ma su gaya mana gashi, saboda a day before yesterday uncle ɗina ba da miliyan 1,900,000, abin da ke damuwanta an ce za a cire. To aikin da ba yake nan, Allah ya ɗauki rayuwanta, shi kuma Allah ya biya shi da gidan aljanna kuma Allah.
Kamar tsawon wani lokaci ta shafe tana fama da wannan cuta ta ulcer?
Ta ɗan kwana 2, amma a tsatsaye, abin da ya zo ya knocking ɗinta down.
To, amma baya bayan nan ta kai tsawon wani lokaci tana kwance ba ta da lafiya?
Ta kai wajen wata ɗaya a yi ciwo a tashi, wata ɗaya shine ta kai ƙasa ba ta tashi ba har da
A ina Allah ya mata rasuwa?
Ta rasu a Sokoto.
Sokoto.
Eh.
Na a asibiti kenan?
A asibiti, kuma private hospital ne. Eh.
To, me kake tunawa da shi game da kamar Jidda bayan rasuwar ta? Me za ka iya bayyanawa na wasu daga cikin ɗabi'u ko halayenta?
Shine zamantakewa na da'a da nake gama kai. Idan Allah baka kana da ɗiya, kai baka nan, kana village ɗinku, kana garinku, ita tana koda wurin aiki ta ciza kaza, Mahaifinta ya faɗo mata are ta aje kazan, ta ce, "Wane, kai me kake ci?" Ka ce kaza. In ba kazan bane, ta turo ma kuɗi, kai ka ci kaza, ka kusanta kai ɗiya. Domin ina ganin wasu kan ma manta da iyayensu, to ita bata manta da ni ba.
Wani fata kake da shi gare ta yanzu da Allah ya
Ina mata fata na alheri, Allah ya sada ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To, Mai Jidda ita ce ya ta nawa a wurinka?
Ita ce ya da ta farko.
Ta farko?
Kwarai.
Bayan ita tana da kanne guda nawa?
Tana da su, akwai Sumayya, akwai Hafiz, akwai Maryam, sannan kuma yanzu Sa'idu na nan ma ƙasa. Yes.
Shin Mai Jidda ta taɓa aure ne?
Ta yi aure, suka rabu da mijin, shine bata sake ba.
Tana da 'ya'ya ne?
Tana da 'ya'ya, tana da ɗiya.
Guda nawa?
Sunan mamanta, diyarta na mace ne, sunanta Maryam, ita ce Siyama. Ka kusantan da jikana ne, matana ne.
To, Allah ya kanta da rahama.
Amin, amin, amin.
Muna miƙa ta'aziyyar mu gaba ɗaya a madadin kamfanin Saira Movies. Muna miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga iyalai gaba ɗaya gare ka a matsayin ka na mahaifinta.
A gode ƙwarai.
Sunana Hafiz. Alaƙa na da ita kuma mamana ne.
Mama kamar ce yake?
Yaya ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, amma dai matsayin uwa take a wurina.
Na. To, me za ka iya bayyanawa dangane da abin da ya yi sanadiyar rasuwar Jidda da kuma tsawon lokacin da ta shafe tana wannan jinya?
So sanadiya ƙasar mutuwa na zuwa ta kowane gehe, ko ba haka ba? Kuma shi ciwon ajali ko ba sanadi yana zuwa. So in ajali ya zo, koya ne za a mutu. So ni abin da kawai na yadda da shi kenan, ba wani specific abin da zan ce ga shi ya ajalinta. Kawai dai na san ba ta da lahiya, muna asibiti, kuma Allah ya abin da zai yi kanta. So shi ne magana kawai.
Kai ne kake jinyarta? Kamar takamaimai menene ya kwantar da ita a asibiti?
To, ba a ce ba gaskiya, na dai san tana da ulcer. So kaga kuma an je asibiti, ba wai iya ulcer za a ci ba, ana ganin typhoid, malaria da sauransu. So kaga ya dama dai ciwon ajali shi bai da wani specific abin da za a ci, komai ana iya gani.
Tsawon wani lokaci ta shafe tana kwance ɗin tun kai ne ke jinyarta?
Ta kai kusan, ina ga bai wuce kwana 3 ko 4 zai rage ya kai kusan wata guda. Za ta kai irin kwana 26 hakan ga zuwa da uku.
To, me za ka iya bayyanawa game da ita bayan rasuwarta a yanzu dangane da wasu alaƙoƙi ko kuma wani abubuwa na halaye da ɗabi'unta?
Na rasa abubuwa da yawa, saboda kullum tana kan gaya mani, "Auta, Allah ya kai mu bikinka, Allah ya nuna mana aurenka." There was a time shekaran jiya can, na san ni na baro ta asibiti, asibiti na baro ta, amma bayan na barta na koma gida, sai na ji kamar in kira wayanta ko za ta ɗauka ta ce mini autana, amma sai na san ko na kira ba za a ɗaga ba, saboda na san halin da na barta ciki. So ina cikin kewa sosai, na rasa wani part ne na rayuwana. So definitely zan ce ma duk abin da nake tsoron ya faru da ni na wani tashi hankali ya riga ya faru, ya riga ya faru. So ban ma wani dan adam fata ya shiga irin yanayin da na shiga a cikin wagga shekara. So
Kamar kai ne ƙaninta na nawa ne?
To, ya zan ce na huɗu, ni ne ƙaninta na huɗu.
To, Allah ya ji kanta da rahama.
To, amin summa amin.
Allah ya kara muku haƙuri da juriyar wannan rashi.
To, amin summa amin.
Sunana Hauwa Muhammad Kontagora, kuma Mai Jidda diya ne mani, don da mahaihinta da ni uwa ɗaya uba ɗaya. Hauwa'u dai ta yi ƙaramin jinya ne na dangane da ulcer daga je.
Na'am, to me za ki bayyana dangane da wasu daga cikin ɗabi'u da halayenta bayan rasuwar ta?
Hauwa katanga ne gida, ko ba gaskiya ba? Yau kusan in mun ci a gida ita ne, in ma mun sha a gida tun tana gidan mijinta ita ne. Gidanmu in ya zube Hauwa ita ne. Ni dai ina da marayu gwargwado. Hauwa ta ɗauki nauyin su karatu, ma ta ɗauki nauyin mu gida. Ita ne abincin mu, ita ne komi namu, ita ne laluran kowa. Ka ko ga yau katanga ya zube. Sai dai fata da addu'a Allah ya yahe mata, Allah ka yi mata rahama, Allah ka sa aljanna makomanta. Yadda ta ci da mu a duniya, Allah ka ci da ita a lahira. Allah ka yahe mata zunubin ta hili da na ɓoye, wanda ta sani da wanda bata sani ba. Kuma 'yan Kannywood su ma Allah ba su hankuri, saboda duk wani wanda ya nuna damuwar shi duk mun gan su jiya, har bisa yau ma muna nan muna ganin su. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ba kowa hankuri.
To kamar Me za ki iya bayyana wa dangane da mu'amalar ki da ita ko kuma ganin ki da ita ma na ƙarshe kamun ta kwanta?
Saboda gani na ko da take jinya muna tare, kuma tana Sokoto, kuma naje sosai, ta kuma gan mun ganta, kuma mun sa mata albarka da ni da mahaifinta, don bata da waɗanda ta himu a duniya, babu su sam, wallahi bata da su, wallahi bata da su kwata kwata. Hawa kuma mutum ne mai mutane, kuma inda zaka je wurin zana'idanta da sauransu, ai kaga alama Hauwa kowa nata ne, kowa nata ne. Ita bata da kyama, bata da kyama, bata da shi sam. Hauwa kowa nata ne. Allah kuma ya yahe mata. Tana ɗaukar nauyin marayu da dama, tana ɗaukar waɗanda ba su da shi da dama. Mun sani ta yi sai dai a zo a yi mana godiya. To ka gani alaka mai girma, duk ni nake bi ma ubanta, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, mu kenan. Allah kai mata rahama, Allah ka sa aljanna makomanta. Yadda ta bani zanin ɗaura, Allah kai mata sutura a gidan aljanna. Ta ba marayu, tana ɗauke da su, da marasa iyaye duk tana tare da su, ga suna kashi kashi. Allah ya yi mata, Allah kai mata rahama.
Allah ka ya cikin kabarin da girma Annabi Muhammad, da girman Nana Fatima, da girma Hassan da Hussein. Ya Allah, mun roƙe ka Allah, Allah ka amshi addu'a, Allah ka amshi addu'a, Allah ka amshi addu'a. Allah ka haska kabarin sa da hasken salata Annabi Muhammad. Allah ka haska kabarin sa da hasken salata Annabi Muhammad. Ya Allah, mun roƙe ka Allah ka amshi addu'a, Allah ka amshi addu'a, Allah ka amshi addu'a. Da girma Annabi Muhammad, da girma Hassan da Hussein. Ya Allah, wanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya. Allah, wanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Da girma Annabi Muhammad, da girman Nana Fatima, da girma Hassan da Hussein. Ya Allah, mun roƙe ka wayannan mutanen da suka addabe mu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Wayanda ke hannun su Allah ka fitar da su. Wayanda ke hannun su Allah ka fitar da su. Da girma Annabi Muhammad, da girman Nana Fatima, da girma Hassan.
Dubbannin mutane ne da dama suka ci gaba da alhini akan mutuwar wato Mai Jidda Muhammad, wacce aka fi sani da suna Fulani a cikin shirin fim na mai dogon zango, inda mutane da dama ke ci gaba da alhini da kuma mika ta'aziyoyinsu daga sassan ƙasashe daban-daban. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai sun turo saƙon korafe-korafensu da dama, musamman ma da kan wato daraktan shirin fim na mai dogon zango Labari Na mai suna Aminu Saira, inda mutane suka ta mamaki akan cewa ai da koko da alhini ne zai nuna a dakatar da shirin na iya a ranar Juma'a, domin fa a ranar da aka sanya ta a rami, still kuma a ranar aka saki wannan shiri, kuma ta taka muhimmiyar rawa a ciki. Da an yi kara an dakatar da shirin har zuwa sati mai zuwa, inda wasu ke ganin cewa kwata-kwata kamar daraktan bai kyauta ba, inda kuma wasu daga cikin tsirarun mutane kaɗan suke ganin cewa fa to ai shi darakta tunda ya riga da ya bata kuɗi kuma ta masa aiki, kuma sannan aikin ba fa a yanzu aka yi shi ba, aiki ne wanda an yi shi akalla ana neman kusan watanni kenan da dama da suka wuce. Don haka wasu suna ganin cewa dan ya haska fim ɗin ai ba wani abin laifi ba ne. To amma gaskiya da dama dai suna goyon bayan akan cewa da ba haska fim ɗin nan ba, ko din tunda ai abu ne wanda ake haskawa a YouTube da kuma wato gidan talabijin, da ce an dakatar da haska shi ai da shi kenan. Inda wasu ke ganin cewa kwata-kwata kamar hakan bai dace ba, kuma kazalika kamar ba a yi mata kara ba, kuma sannan kamar za a ƙara tsoratar da wasu, domin mutuwarta tabbas za ta iya zama ma wasu darasi, domin suna gani fa gashi bayan ta rasu ranar Alhamis a yankin jihar Sokoto a wani asibiti, aka ɗauko gawanta aka kawo shi zuwa Kwantagora, asalin gidan mahaifinta, inda a nan dai aka yi mata jana'iza, aka mata sutura. To a ranar Juma'a dai aka yi jana'izarta. Sannan kuma kun san cewa ana haska fim ɗinsu ne mai dogon zango still shi ma dai a ranar Juma'a. A ran da aka mata sutura, still kuma a ranar aka haska wannan fim ɗin mai dogon zango, wanda hakan ya janyo cece kuce da dama daga bakin al'umma. Sannan kuma wasu da dama kuma akwai magana a cikin zukatansu amma suka yi shiru. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan sakin shirin nan mai dogon zango na Labari Na da aka yi a ranar Juma'a a daidai lokacin da aka yi jana'izar Mai Jidda wato Fulani, ko kuma a'a, kuma kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuke tunanin cewa kamar kwata-kwata darakta Aminu Saira bai kyauta ba na haska wannan fim ɗin? Duk da dai kowa riga da san cewa ita fa mutuwa tana kan kowa, kuma kazalika ita mutuwa babbar wa'azi ce, kuma kazalika mutuwa darasi ne. Idan dan uwanka in ya mutu, in ka daraja mutuwar, ka shiga alhini da damuwa, kamar yadda mutuwar ta zama darasi a gare ka, kanka kaiwa. Idan kuma kai banza da mutuwan wani, baka ɗauki darasi a kai ba, kai ko oho, still nan ma dai kanka kaiwa. Tunda dai ko kana so ko baka so, dole akwai ran da za a waye gari babu kai babu ke a wannan gidan duniya. Idan ka yi duba daga kama daga annabawa har kawo yanzu, daga annabawa yanzu gaba ɗaya babu wani annabi, babu sahabi, duk sun tafi. Sarakuna masu mulki masu iko duk sun zo sun shuɗe.
To kai wa ko kuma ke wace ce da kuke tunanin cewa ku ba za ku tafi ba? Tabbas dai mutuwa ta kasance babban darasi, kai ko da kuwa mara hankali ne ya riga da san cewa fa tabbas mutuwa ko ana so ko ba a so za a tafi. Shi yasa dai wasu ke ganin cewa bai ma kamata a tsaya ana suruce suruce don akan haska ko kuma rashin haskawa ba, tunda duk abin da mutum ya yi dan kansa ne, yana da dalilansa da yasa ya haska fim din. Tunda kuma haka zalika haska fim din shi ba abin da zai wannan abu nata a kabari, domin kowa riga ya san cewa duk abin da ka shuka shi zaka girba. Kai ko da kuwa a yanzu ne ka mutu aka mai da gidanka gidan giya, abin da ka shuka dai shi zaka girba. Inda wasu ke ganin cewa bai kamata a dinga danganta mutuwar da haska fim din Labari Na ba, inda kuma suke ganin cewa bai dace ma a haska Labari Na din ba, ko da ma menene ai kamata a dan dakata. Inda wasu kuma ke ganin cewa haska Labari Nan zai sa ta ci gaba da ƙara samun addu'o'i. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Muna dai roƙon Allah da Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, da sauran ƴan uwan musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, ƴan uwa, iyaye da ƴan uwa da dangi da abokai da suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma mu da muke raye, Allah ya sa idan za mu cika mu cika da imani, Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.